Kallonmu da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya, kuma da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. Har yanzu dai muna dai wato garin Babura a dai jihar Jigawan Najeriya masu kallonmu a gidan damba da ke nan wato shi garin Babura na wato gidan damban Alhaji Ibrahim Dan Kwairo. Dogon sarƙa kenan shi ma ya kawo gari, gashi can ya je gurin wato ya nufi gurin makaɗa. Yanzu? To, ga Muhammadun Gurma nan shi ma gashi nan ya fito filin daga kuma yana addu'a masu kallonmu. Gashi nan ya gama addu'a ya dirfafi wato wajen makaɗa. To, damba ne dai na yara gashi nan an take an raba rana tsakanin Saganan Arewa da kuma wani bakude masu kallonmu. Bukar ɗan Kaduna ga wani yaron kunan da dukkan alamu nan gaba zai yi kyau. Eh, in dai kuka rene shi da kai da su Lawai Mamu da su wato mai girma Sarki ɗan Isa ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai, amma wallahi ya cinye wannan hari. To masu kallon mu, Dr. Sha'ibu ke dakta kenan, wato dama ya saba duka wannan madambata in suka yi dambe sai ya ba su kuɗi. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Saganan Arewan da shi wannan bakon bakudan yaron masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan wanda hular ta faɗi shine Saganan Arewan daga ɓangaren arewa, shi kuma mara hular shine wa ai to masu kallon mu, wallahi Saganan ya lafta mai hannu, amma dai wallahi ya cinye wannan hari da aka kai masa.
Na malama da tijo bare na ba da hadin girma.
To masu kallon mu, Buban ɗan Gulbin kenan dai yake wa'annan baitukoki masu kallon mu a dai garin Baburan a Jigawan Najeriya. To masu kallon mu, Buban ɗan Gulbin dai ya haɗa kamar wato Muhammadun Gurmaɗa da kuma shi wato Autan Kudawa. Ga shagon Muhammadin nan na Gurmaɗa, Buban ɗan Gulbi ya ɗauko waƙarsa, ga kuma Dr. Sha'ibu nan ya zo yana yi mai magana. To, Alhaji Abubakar Kalan baina da kai da Alhaji Bishir Operation Manager dai da Alhaji Tukur Sakkwata ga gwanin naku nan. Ne.
Shagon Muhammad da Rawa Ebola shi za mu haɗa yanzu. Ku ɗora min ku dambe.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi ciyaman Bature Maye ya faɗa cewar damban da aka zo kallo shine Raban Ebola da kuma Shagon Muhammadi na Gurmaɗa.
Goma in Allah da a nan gidan. Ɗan dambe ko sai aka ce wa ɗan dambe kuɗi ya taho sai an gan shi. Don Allah da cikin dare muna baƙin ɗan dambe da za su zo gobe. In Allah ya da gobe za a mashi abin biki a nan gidan in Allah ya da gobe.
To masu kallon mu,
In Allah ya da.
kun ji abin da dai ciyaman ɗin yake faɗa.
Guda biyu yanzu ‘yan kallo za a yi muku. Akwai dambe da Rabu Babu Ebola wanda ya kwana da Shagon Muhammad. Akwai dambe da autan kuda da dogon sarƙa. Shi za a yi yanzu.
To masu kallon mu, kun ji abin da shi wato ciyaman ɗin ya faɗa, don haka ku biyo mu. To wani dai dan ba ake ta fafatawa na ayya ya masu kallon mu, wallahi wannan ɗan banzan yaro dai na arewa sai da ya hallaka wannan yaro na Gurmaɗa masu kwai na kudu masu kallon mu. Alhaji Hali Kwastan, wannan yaro naku da kai da Iliya na Jamus, wallahi yaro ne mai kyau, don haka ku riƙe shi. Ga kuma wasa nan ya haɗu tsakanin wato babba da ƙarami, Bahagon Zara da kuma Saganan Arewa. Saganan Arewan dai da dukkan alamu yana gwada awon ƙarfinsa ne, ya tsallake abokansa ya koma kan sama-sama daga yau. Yau gashi dai ya kama Bahagon Zara. Ko yaya za ta kasance, don haka sai ku biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance a dai wannan gari na garin Babura.
An gaya maka lalatawa yake haka. Wannan mukamakin da aka taɓa
Mai dai dogon wandon dai shine Bahagon, wato shine Saganan Arewan daga ɓangaren wato arewa, shi kuma mai gajeren wandon shine Bahagon Zaran daga ɓangaren wato kudu.
Kawai lallaba yaro kake.
To ga Sha'aban can dai a bayan fili yana yi wa yaron nasa magana. Shi ma gobe muke sa rai za a mai bikin karramawa a wannan gari na garin Babura. To, Saganan dai ya kai farmaki mai kyau.
Kwata-kwata baya tsoron yi ma. Baya tsoron yi.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Wallahi dai Saganan dai sai kai farmaki yake yi, amma dai Bahagon Zaran yana kare gidan shi. To masu kallon mu, wallahi ga farmaki nan mai kyau ana kaiwa tsakanin Saganan Arewan da kuma Bahagon Zaran masu kallon mu. Wallahi ya kai farmaki mai kyau Sagana, Sagana, Sagana. Wallahi Sagana ya buɗe Bahagon Zaran wuta, amma dai Bahagon Zaran ya nemi ya cinye wannan wuta da aka buɗe masa masu kallon mu.
Yana sun goya.
Ga dai Dr. Sha'ibu nan ya zo ya ba su kuɗi masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Zamanin da kuma Saganan Arewa, Bahagon Zaran da kuma Saganan Arewan masu kallonmu. To masu kallonmu, wallahi Bahagon Zaran ya kai farmaki, amma dai har yanzu ina Saganan ya cinye.
Shiga.
To madambata, wallahi babu tirenin, suna saurin gajiya, amma dai saganan ya nuna jarumi ne shi zahiri. To masu kallonmu, sha'aban barin Isa Kasan kenan a gaban Buban ɗan Gulbi masu kallonmu. To masu kallonmu, to masu kallonmu, ga dogon sarƙa Abubakar Kalambaina, Alhaji Bashir Operation Manager, wallahi ga dai yaran naku nan Buban ɗan Gulbi ya haɗa shi da sha'aban barin Isa Kasa a dai jihar Jigawan Najeriya a garin Babura masu kallonmu. Ga dogon sarƙan nan a gaban Buban ɗan Gulbin masu kallonmu. To, ku biyo mu dai mu ga yadda Dr. Sha'ibun dai ya ƙara dawowa ya ba wa wa'annan madambata kuɗi masu kallonmu, masu ruwa da tsaki kenan na wannan damba da ake fafatawa a jihar Jigawan Najeriya a garin Babura. Don haka ku biyo mu dai mu kalli yadda wannan wasa na yau zai kuma kasance. Gonan an zo an haɗe, gashi nan an fara bakatan ya banza tsakanin Bolokon Dogon Auta da kuma tun da shagon Inda masu kallon mu. La ilaha illallahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, komai na ayya ayya ya masu kallon mu, wallahi tun da shagon Inda ya aika Bolokon Dogon Auta lahira, wallahi ya gano ana ɗan wake, wallahi har yanzu dai bai dawo ba masu kallon mu, amma alhamdulillahi ya dawo. Wannan damba dai an fafata su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, sai dai yau Allah ya sa damban nan ta yi kisa. Tun dai shagon Inda ya yi nasara a kan shi Bolokon Dogon Autan masu kallon.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
Samji idan hakin da kalamuno lafira a kai maki gawa, yaro gafara ka ga sababi nan kada.
Mu ga dai buban ɗan gulbin nan ya taho da tundan za a kewaya da shi wanda ya hallaka Boloko dogon autan. An yi damban nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba biyar ba, ba shida ba, sai dai yau ya kisa. Tun dai shagon indan dai ya aika Bolokon dogon autan lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo a dai wannan gari na jihar Jigawan Najeriya a garin Babura. Don haka ku biyo mu muka yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa. To masu kallon mu, Lawal Mamu ga yaron naku nan da kai da Bukar ɗan Kaduna, ga shi nan ya fito ya sa zare sakamakon wannan fafatawa da za su yi wanda dambansu ya kwana da shi da wato shagon Muhammadi na Gurmaɗa kenan. To ga shagon Muhammadin Gurmaɗa nan, kai ma Alhaji Abubakar Kalambaina da kai da su Alhaji Bishir da su Isa Yari da kuma su wato Bigi, ga dai yaron naku nan shagon Muhammadin Gurmaɗan shi ma ya fito filin daga. To masu kallonmu, ga dai wasa nan an take an raba rana tsakanin Rabe Bahagon Ibolan da kuma shagon Muhammadi na Gurmaɗa masu kallonmu. To masu kallonmu, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare, in ji Hausawa masu kallonmu. Mai baƙin wandon dai da hankici a bayan aljihunsa shine Raban Ibolan daga ɓangaren wato kudu. Lawal Mamu kenan da kuma su Bukar ɗan Kaduna da su Sirajo da su wato Irama Azu da Alhaji Mandar ɗan Galadima da irin su wato Uban Bida, ga yaron naku nan kuma wato Raban Ebola. Kai kuwa wato Aminu Fansi da kuma Isa Yaro da Abu Fari da su Abubakar Kalambaina da su Operation Manager da su Alhaji wato da irin su Bigi Sakkwato, ga yaron naku nan kuma da Alhaji Tukur Sakkwato wato shagon Muhammadi na Gurmaɗa, ga sunan suna fafatawa a dai wannan gari na jihar Jigawan Najeriya a garin Babura masu kallonmu, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta BM Traditional Boxers Association wato Jigawa State of Nigeria ake kawo muku wannan wasanni wato a gidan Alhaji Ibrahim Dan Kwairo. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, kusan minti 2 babu wanda ya kai wa kowa hari, kowa awo yake yi. Shagon Muhammadin Gurmaɗa masu kallon ya buɗe mai wuta, Rabe wallahi ya buɗe mai wuta, ya kai shi bakin iyaka, amma alƙalin wasan ya ce a dawo tsakiyar fili. Farmaki mai kyau masu kallon mu. To ga shagon Muhammadi nan kamar ya watsake, idan ma bacci yake ya farka, ya fuskanci wato abin na yi ne. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, shi ma shagon Muhammadin ya kai hari, amma dai Raban ya cinye. To masu kallon mu, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi shagon Muhammadin Abubakar Kalambaina da kai da operation manager da Bigi Sakkwato, wallahi kun hallaka Lawal Mamu da su Alhaji Tanko darakta. Wallahi shagon Muhammadin ya hallaka dai wato ya hallaka Rabe Bahagon Ibolan masu kallonmu, wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. Ga buban ɗan gulbi nan ya to, ga Dr. Sha'ibu nan ya zo yana yi mai magana.
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya.
Kuma ya koma gabas da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a gafarta mai. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi.
Ga dai buban ɗan gulbin nan again ya taho da shagon Muhammadin Gurma ɗan dai ana kewayawa da shi again, shi ma sakamakon ya aika Rabe Bahagon Ebola lahira, ya gano ana ɗan wake amma ya je ya dawo a dai wannan jiha ta jihar Jigawan Najeriya a garin Babura. Masu kallonmu, sai ku biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa. Sake tsalle. To masu kallon mu, ga dogon sarƙa ga kuma wato shi sha'aban barin Isa Kasan. Masu kallon mu, kowa yana addu'a sakamakon fafata wannan wasa da za a yi a dai garin Babura a kuma jihar Jigawan Najeriya. To, masu kallon mu, Dr. Sha'ibu kenan masu ruwa da tsaki na wannan dambatawa dai da ake a gen bai gajiya. To masu kallon mu, ga buban ɗan gulbin nan ga kuma raban Ebola nan suna wannan rawa ta shi sha'aban barin Isa Kasan. Bukar ɗan Kaduna lawai mamu, ga dai yaron naku nan. To, shi ma dogon sarƙan gashi nan ga buban ɗan gulbi. To, kalambai na ga dai yaron naka nan. To, dan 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 dan, ga karen gida ga kura masu kallon mu. Eh, ga karen gida ga kura masu kallon mu, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Wato sha'aban dai nan mahaifarsa ce, wato Jigawa jiharsa ce, mahaifarsa ce. Dogon sarƙa kuma shi ya shigo jihar Jigawa garin Babura, to yau kuma an haɗu a garin Baburan. Ko ya za ta kasance? Gashi nan za a yi bakatan 'yan banza masu kallon mu, za a yi uwar watsi, wallahi dogon sarƙan da ya kai hari. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin dogon sarƙan da kuma sha'aban barin Isa Kasa. Masu kallonmu, mai hular aka shine gaba ɗaya ma Alhaji Abubakar Kalambaina da Operation Manager da kuma Aminu Fansi, wato dogon sarƙan kenan. A barin Isa Kasan Bukar ɗan Kaduna kenan da Alhaji wato shi wato Mannar ɗan Galadima da kuma wato mai girma wato Sarki ɗan Isa. E, gashi nan an haɗu ba su Aminu Fansi da Kalambaina. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, an ƙara dawowa an raba rana. To, gurma da ba kudu, ga dai wannan wasa nan, wallahi komai na iya faruwa, gashi nan ana awo, Gashi nan ana yin bakacen 'yan banza, ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, Alhaji Ibrahim ɗan Ƙwairo, ga gwanayen naka nan fa. Wallahi ga gwanayen, wallahi ya kai bakan damiyar, amma dogon sarƙan ya mai hannu. Kamar dai ƙasa ce ta shiga idansa, Sha'aban ya ba shi hankici. To ga dogon, ga autan Kudawa nan yana yi wa Sha'aban ɗin magana masu kallonmu. Gashi nan yana bashi wato wani concept. Har yanzu dai idan dogon sarƙan kamar ƙasa dai ta shiga, gashi nan ana ta wato kanikanci.
Shaban, ya hannun ne.
To ga Raba nan yana maganar cewar idansa dai kamar ƙasa ta dai shiga, ga su Shagon Muhammadi nan da su Raban Ebola da su autan Kudawan suna ɗan duba idan. To, wannan wasa dai kamar dai baya yiwuwa, idan nasa ya dai ɗan taɓu, gashi nan ƙasa ta shiga, gashi abin ɗin nan ya zo yana dai ƙara bashi haƙuri sakamakon ƙasar da ta shiga cikin idan. Ga Raba nan yana kuncewa dogon sarƙan hannu da su autan Kudawa.